Sai kusan azahar Khalil ya farka, ya zaro ido yana duba agogo a wayarsa don flight ɗin ƙarfe 11 ya musu booking. Shi kenan kuma sai dai wani flight ɗin don ya san sun yi missing wannan. Ya kwantar da ita a hankali, ya sauka daga kan gadon ya shiga banɗaki. Still dai ranar haka ya sake musu booking wani flight ɗin na ƙarfe 6 na yamma. Nihat ta ɗaga kai tana kallon shi bayan ya shigo ɗakin wajen ƙarfe 4:30. Ya ƙaraso ya zauna gefen ta, ya ajiye leda hannunsa ya ce, "Ba za ki sake cin abinci ba?" Girgiza masa kai ta yi tana avoiding kada su sake haɗa ido. Ya ɗau ledar da ya ajiye miƙa mata sannan yana kallon ta. Kallon ledar ta dinga yi babu ko ƙiftawa. Can ta sa hannu ta karɓa ta ciro abin da ke ciki. Kwalin latest iPhone ta gani wanda bai jima da fitowa ba. Ta ɗaga kai da sauri ta kalle shi cike da mamaki. Ya sakar mata murmushi mai narkar da zuciya, ta ma rasa me za ta yi. Amsar kwalin ya yi ya buɗe empty ɗinsa ya ɗaura mata sabuwar waya a cinyarta. Lumshe ido ta yi, kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki. Kawai sai gani ya yi ta rungume shi, murya can ƙasa ta ce, "Thank you so much." Ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "I love you." Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta amma ba ta iya ta ce masa komai ba. Sun kai kusan minti 5 a haka, can ya sake ta ya miƙe ya ce, "Kar mu sake rasa jirgi." Yana faɗin haka ya tattara kayan su da ke ɗakin cikin trolley. Cikin minti kaɗan ya gama, ya ɗau wayarsa ya ce, "Bolt yana jiran mu." Ya ɗau sabon wayar ya saka mata a jakarta, kwalin kuma ya saka a trolley sannan ya miƙa mata hannunsa. Ta ɗaga kai ta kalle shi ta kuma ta miƙa masa nata hannun, ya ɗago ta suka nufi ƙofa. Ƙarfe 7:30 suka sauka airport ɗin Abuja. Nan da nan mood ɗin Nihad ya canja. Bata sake shiga tashin hankali ba sai da ta ga unguwar da suka shigo. Daidai nan ta riƙe hannunta ta riƙe ya riƙe hannunta a cikin motar, lokaci ɗaya hawaye ya idonta amma bata bari ya gani ba. Mai Bolt ɗin ya tsaya daidai ƙofar gidansu Khalil. Khalil ya buɗe motar ya sauka, ita ma ta fito daga motar. Mai Bolt ɗin ya sauke musu trolley ɗinsu, Khalil ya ɗauka yana riƙe da hannunta suka shiga gidan. Ba su tadda kowa a babban falon gidan ba har suka iso ɓangaren Mami. Ba mood ɗin Nihad kaɗai ya canja ba, har shi ma mood ɗinsa ya sauya. Ga wani faɗuwa da gabansa yake, sai wani shakkar maminsa yake ji a ransa. Ya shiga falon Nihad na biye da shi har zuwa falo na biyu na Mami. Ya jeri trolley ɗin hannunsa ya ƙarasa bedroom. Nihad ta raƙuɓe jikin kujera tana jin wani baƙin ciki. A hankali ya sallama ƙofar ɗakin amma bai shiga ba. Mami ta buɗe ƙofar, jin sallama ta tsaya tana kallon shi. Ya sunkuyar da kansa gabansa na faɗuwa, da ladabi ya ce, "Ina yini, Mami?" A taƙaice ta ce, "Lafiya lau." Daga haka ta juya ta koma bedroom ɗin. Duk Nihad na kallon su, ita ma jikinta ya yi sanyi. Lokaci ɗaya ya ɗan tsaya na 'yan sakanni a bakin ƙofar kafin ya ƙarasa cikin ɗakin ya kulle mata ƙofar a hankali. Saman kujera ya ganta a zaune, ya ƙarasa har gabanta ya durƙusa ya ce, "Na san na miki ba daidai ba, Mami, amma don Allah ki yi haƙuri ki yafe min, kar fushinki ya shafe ni." Mami ta ce, "Ni ba ni da wani matsala da shashancinka Khalil, kuma ba na ma son zancen, don haka ka rabu da ni." Ya kasa ɗago kansa, bayan wani lokaci ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah, Mami." Ta ce, "Baka ji abin da na ce maka ba ne?" Ya shiru bai ce komai ba, can ya miƙe a hankali ya juya ya fita daga ɗakin. Yana fitowa falo ya kalli Nihad da ke kallonsa ya ce, "Ki shiga ciki ki gaida Mami." Bata ce komai ba, ta miƙe tana tafiya a hankali ta isa ƙofar ɗakin. Ta yi sallama sai da Mami ta amsa mata sannan ta shiga ciki. Daidai inda Khalil ya durƙusa ta duka kanta ƙasa ta ce, "Mami, ina yini?" Mami ta ce, "Lafiya lau, ya kika baro mutanen gidan?" Ya ta ce, "Lafiya lau." Mami ta ce, "To madalla, sannunku da zuwa." Nihad bata kuma cewa komai ba, Mami ma haka tana ta durƙushe ƙasa. Mami ta ce, "Kin yi sallah ne?" Ta girgiza kai ba tare da ta ɗago ba. Mami ta ce, "Ki je ki yi."
Miƙewa ta ta juya ta fita daga ɗakin, ba ta ga Khalil a falon ba. Sanye ta shiga ban ɗakin da ke falon ta ɗauro alwala. Tana idar da sallah ta miƙe za ta ɗauke sallayar, Mimu ta shigo falon. Mimu ta ware ido ta nufe ta da sauri ta rungume ta cike da farin cikin ganinta ta ce, "Welcome, Niyad." Niyad ta mata murmushi sannan ta ce, "Na gode." Khalil na fita falon Mami ɗakinsa ya tafi alwala ya yi sallan magariba. Sannan ya yi wanka ya shirya ya ɗau makullin motarsa ya fita daga gidan zuwa gidan su Nadiya. Yana ta zaune a compound bayan ya yi knocking ya gaya ma mai aikin gidan ta yi masa sallama da Nadiya. Don dama in ya je gidan a waje suka fi zama, amma kusan minti 30 ba ta fito ba. Gashi ya kira wayarta a kashe. Miƙewa ya daga ƙarshe ya sake komawa ƙofar falon gidan ya buɗe a hankali ya yi sallama ya shiga. Babu kowa a falon, ya zauna saman kujera yana jiran fitowar mai aikin. Bai jima zaune ba sai ga Hajiya Safina za ta kicin. Da mamaki take kallon sa suka gaisa sannan ta tafi ɗakin Nadiya. Bayan minti 5 sai ga Nadiya ta fito ta ƙaraso cikin falon kanta a ƙasa. Ta zauna saman kujera bayan ta gyara mayafin jikinta tana wasa da zoben hannunta. Bata dai ce masa komai ba. Ya ƙasa da murya ya ce, "Ki yi haƙuri Nadiya, abin da zan iya ce maki kenan." Lokaci ɗaya hawaye cika idonta ta girgiza masa kai ta ce, "Shi kenan." Dafe kansa ya yi ya ma rasa ta ina zai fara. Ya rasa me zai gaya mata. Can ya ɗago kai cikin ƙarfin hali ya ce, "Kin dai san ina son ki ko, Nadiya?" Ita dai bata ce komai ba sai hawayen da yake sauka a idonta. Ya ƙasa da murya ya ce, "To ki yi haƙuri ki karɓi abin da ya zo. Don Allah, Allah ne ya ƙaddaro min duk wannan abin. Albarkacin son da yake min, ki yi haƙuri ki taya ni mu rungumi ƙaddara ta tare, Nadiya. Insha Allah kuma ba zan mance halaccin ki gare ni ba. Wannan alƙawari ne miki, ki yi haƙuri don Allah." Hawaye kawai ke sauka a idonta ta kasa cewa komai. Lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi. Nadiya ta sadaukar da komai saboda shi. Ta yi masa halaccin da ba kowace budurwa za ta iya ma saurayinta ba. Ya san ba ta cancanci haka ba. Miƙewa ya dawo kusa da ita ya zauna cike da damuwa ya ce, "Please ki daina kukan nan Nadiya, kina sa ina jin wani iri. Na san ban kyauta da na ɓoye miki abubuwan nan ba duk yadda muke da ke, amma ina son ki yi la'akari da cewar ko mami ban iya na gaya mata ba saboda ban son ɓacin ranta. Ke ma gudun ɓacin ranki ne ya sa na ɓoye miki. Ki yarda da ni Nadiya, kina da wani waje na muhimmi a zuciyata. Har kullum har gobe ki yi haƙuri ki taya ni mu rungumi ƙaddarata kamar yadda kika saba min a baya. Ni kuma insha Allah zan zamo mai adalci gare ki." Kamo hannunta ya yi sanin fa ba za ta ce masa komai ba don har tana kuka ba ta iya cewa komai. Kasa da murya ya ce, "Ki aiko min nawa kike buƙata, duk abin da za ku yi ke da ƙawayenki na bikin tura miki. Idan akwai komai ki gaya min." Miƙewa ta tana goge hawayen idonta ta ce, "Zan yi shayi." Tana faɗin haka ta juya ta bar falon, ya bi ta da kallo. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, shi kansa ya san ba ta cancanci haka daga gare shi ba. Amma ya zai yi? Bai taɓa tunanin komai zai ta haka ba. Yana ta zaune kusan minti 10 can ya miƙe a hankali ya fita daga falon duk jikinsa a sanyaye. Har Khalil ya kusa gida ba shi da nutsuwa a zuciyarsa. Parking ya yi jin convoy ɗin Janar sun shigo unguwar, ya jira har suka wuce sannan ya ci gaba da driving ɗinsa a hankali. Ya jima zaune cikin motar bayan ya yi parking kafin ya buɗe ya sauka ya shiga yana tafiya a hankali. Direct ya tafi ɓangaren Mami. Babu kowa a falon farko ya ƙarasa ɗaya falon ya buɗe ya shiga. Nihad kaɗai ce zaune ga abinci a gabanta amma ba ta taɓa ba. Daga sama har ƙasa yake kallon ta don fararen kaya ne jikinsa sai zuba ƙamshi yake. Sai kuma ta ɗauke kai ya ƙarasa cikin ɗakin ya ce, "Me yasa baki ci ba?" Ta haɗiye rai ba ta dai ce masa komai ba ya durƙusa gabanta ya buɗe abincin da ke tururi. Plate ya ɗauka ya zuba mata abincin da nama, ya ɗau cokali ya ɗeba ya fara kai bakinsa. Sai da ya ci kaɗan sannan ya kai mata baki. Daidai nan Mami ta shigo falon. Maƙalewa ya yi Wajen gashi ya kasa sauke cokalin daga kusa da bakinta. Ita kanta Nihad ta ji kamar ta nutse ta kasa ɗagowa ta kalli Mami. Wayarsa da ke aljihu ya fara ringing, ya ciro da sauri ya ga abbansa ne ke kiransa. Ya ajiye cokalin ya ɗaga kai ya kai kunne. Janar na gama faɗin abin da zai faɗa ya katse wayar. Khalil ya juya a hankali yana sata kallon Mami. Ya ga ankon lafiyayyen leshi nasu na iyaye take ƙirgawa za ta fita da shi. Miƙewa ya yi kansa a ƙasa ya fita daga falon, ɓangaren abbansa ya tafi ya zauna saman kujera yana kallon Janar ya ce, "Good evening, sir." Janar ya ce, Yanzu shi kenan miliyan 800 ɗita ta ɓace ko Ibrahim?" Khalil ya ce, "Ban sani ba." Janar ya ce, "Ba ka san me ba? Kar ka manta ka tambaye ni miliyan 300 kwana 2 na hana ka saboda har yanzu ban ga waɗanda na baka ba a baya. Bayan kwana 2 kuma miliyan 800 ɗita ta ɓata. Kai ka shigo min da shi gidan nan ba wani ba. Kai kaɗai ka san da kuɗin. Ko uwarka da Amina ba su sani ba. Sannan kai kaɗai kake iya shiga safe ɗina da nake ajiyar kuɗi. Ba kuma wanda ke shigar min ɗakina ban da kai. In kuɗin da na baka na business ne sai kawai ka salwantar min da kuɗaɗe na. An yi hakan ya fi a ƙirga. In dai zan ɗaura ka a kan business to fa wannan business ɗin ba zai tafi daidai ba." Khalil ya shiru yana kallon sa, can a hankali ya ce, "Amma kuma ko da yaushe ai ba laifina ba ne. Ko da yaushe ina ƙoƙari na a kan duk business ɗin da ake ɗaura ni, amma ban san me yake faruwa ba." Janar ya ce, "Shi Aliyu kai biyu gare shi? Idan na ɗaura shi a kan kasuwanci na kasuwancin ke tafiya. Ban taɓa ɗaura shi a kan abu na yi asara ko ₦5 ba ko in ga ba daidai ba. Ko kai ko insha Allahu sai ka salwantar min da kuɗaɗe. Sannan yanzu kana so na yadda da kai ba kai ka ɗau min kuɗina ba." Khalil bai kuma ce masa komai ba. Janar ya ce, "To me ka yi da miliyan 800 wanda still har yanzu ka ƙare kake driving daga ƙarshe?" Da sauri Khalil ya ce, "Ni ban san komai ba kan kuɗinka, sannan ni ba don na rasa kuɗi na je driving ba, kawai dai na je ne saboda ina ra'ayin haka." Janar ke kallonsa ya ce, Da kuɗin wato ka dinga kula da kanka bayan akawun ɗinka na sa an kulle?" Khalil ya ce, "Mami ba ta taɓa bari na haka ba, sannan aunties ɗina." Janar ya taɓe baki ya ce, "Har gobe ba zan daina cewa kai ka ɗau min kuɗina ba." Khalil da kallonsa kawai yake, can ya ce, "To shi kenan, ina fatan wata rana gaskiya ta bayyana ka gane ban ɗauka maka kuɗinka ba." Janar ya ce, "Na aika maka miliyan 20 yanzu, kuɗin lefen matanka ne gaba ɗaya." Khalil na kallonsa ya ce, "Allah ya ƙara buɗi." Janar ya ce, "Za su zauna a gida ɗaya ne ko raba musu gida za ka yi?" Khalil ya sauke kansa ya ce, "Duk yadda Mami ta ce." Janar ya ce, "Ok, mamin za ta zauna maka da su kenan?" Ya girgiza kai ya ce, "Kawai shawara zan yi da ita." Janar ya ce, "To ya rage naka, za ka iya tafiya." Khalil ya ce, "Na gode." Daga haka ya miƙe ya fita daga falon. Tare ɗakinsa ya koma yana zaune gefen gado da tunani kala-kala a cikin zuciyarsa. Sai ga alert ɗin miliyan 20 daga Janar. Shi bai ma san yaushe ne bikin ba kuma bai san wanda zai tambaya ba ya fahimce shi ba. Tashi ya daga ƙarshe ya koma ɓangaren Mami, ita kaɗai ya tarar a falonta tana waya da Anty Maryam da ta tafi gun dangin mijinta ɗazu da yamma. Yana ta zaune har ta gama wayar ta ajiye, kallonta kawai yake ganin bata ko kalli inda yake ba. Can ya sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya ya ce, "Mami, Abba ya saka min miliyan 10 yanzu na lefen Nadiya. To ban san ko ba su za a yi ba, ko a nan za a haɗa kayan ko ba a nan ba." Mami ta ce, "Baka da lambar Nadiyan ne yanzu?" Ya shiru yana kallon ta, can ya girgiza kai a hankali ya ce, "No, kawai shawara nake yi da ke ne kafin yi mata magana." Mami ta ce, "To ka yi magana da ita, ni ba maganar da za ka yi min.
Bai kuma ce mata komai ba ta ɗau wayarta da ya fara ringing ta ɗaga ta kai kunne. Hakan ya sa ya miƙe kawai ya fita daga falon. Ɗakin da Nihad ke zama a gidan ya nufa ya buɗe ɗakin ya ga ba kowa a ciki. Yana ta tsaye yana tunanin inda take, to ko tana bedroom ɗin Mami ne. Can da ya tafi ɓangaren Mimi domin ya tambaye ta yaushe ne bikin. Knocking ya yi kafin ya buɗe ƙofar yana kallon cikin ɗakin. Bai ga kowa a ɗakin ba amma ga trolley ɗin kayan Nihad wanda yake nuna mai tana nan. Daidai nan Nihad ta fito daga banɗaki ɗaure da towel ta yi wanka ya ƙara shigowa ɗakin ya kulle ƙofar. Lokaci ɗaya ta haɗe rai za ta ɗau hijab ɗin ta yi saurin ɗaukewa a wajen. Ya jawo ta jikinsa murya can ƙasa ya ce kin ci abinci kuwa? Ta ƙi ce masa komai fuskar ta ɗaure a hankali ya ce ko an miki wani abu ne? A taƙaice ta ce ina za ka je da farin kaya ɗazu? Ina ka je da farin kaya ɗazu? Tsakiyar kansa ya ji tambayar da ta jefo masa kamar dai ba ita ba. Bai yi tunanin tambayar ba daga wajenta. Ya ɗan buɗe ido ya ce ba inda na je. Kawai na je wajen abokaina ne da muka daɗe ba mu haɗu ba a cikin unguwar nan. An ce miki na je wani waje ne? Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta ta ce ban yadda ba ya rungume ta sosai da murmushi a fuskarsa yana ya ce to ina zan je bayan kina cikin gidan nan? Muryar tana rawa ta ce wajen budurwarka ka je ai na sani. Ya ɗago kanta ya ware ido ya ce ina da budurwa bayan matar da aka aura min dama. Bai jira ta ce komai ba ya fara kissing ɗin fuskarta. Duk ta rikice tana son ƙwace kanta ya ƙi sakinta sai ma upgrading ɗin da ya yi. Muryar tana rawa ta ce don Allah ka yi haƙuri kar Mimi ta shigo. Yanzu za ka ga ta shigo. Kamar mai raɗa ya ce to za ki bi ni ɗakina? Ta marairaice ta ce ba zan iya ba za a gani. Bai kuma sauraron ta ba ya ci gaba da abin da yake mata. Tun tana ce masa kar Mimi ta shigo har dai ita ma ta ɗauke wuta ta sakar masa jiki. Daga shi har ita suka manta ina suke. Kasa haɗa ido ta yi da shi daga ƙarshe ta rufe fuskar ta jikinsa cike da jin kunyarsa. Murya can ƙasa ya rungume ta ya ce, Ke ce abu mafi farin ciki da ya taɓa faruwa gare ni a duniyan nan. Ita dai ta lamo jikinta tana jin kamar bacci zai ɗauke ta. Murɗe ƙofar ɗakin aka yi ta miƙe zaune da sauri tana zaro ido. Wani ajiyar zuciya ta sauke ba tare da ta san ta yi hakan ba. Ashe ya san ya saka ma ƙofar mukulli shi ya sa hankalinsa kwance ya yi abin da yake so. Ta marairaice za ta sauka daga kan gadon ya jawo ta ya ce za ta tafi. Ki gaya min sunan wannan turaren. Shiru ta yi ta kasa bari su haɗa ido. Ya ɗago kanta yana kallon ƙwayar idonta murya can ƙasa ya ce ki gaya min. A hankali ta ce zan gaya ma. Tana faɗin haka ta jawo towel ɗinta ta sauka daga saman gadon. Ya bi ta da kallo babu ko ƙiftawa. Har ta shiga banɗaki ya sauke wani ajiyar zuciya yana sauke numfashi a hankali. Bai ƙara minti 3 ba a ɗakin shi ma ya fita ya tafi ɗakinsa. Ko da Mimi ta dawo ɗakin Nihad na kwance ta rufe kanta har duvet gani take kamar Mimi za ta gane wani abu. Mimi dai bata ce komai ba don ɗakin banda ƙamshin turaren yayan nata babu abin da yake. Ta koma ɗaya side ɗin gadon ganin agogonsa a ƙasa ta ɗauka ta ajiye a hankali kan bedside drawer sannan ta yi kwanciyarta ta kashe wutar ɗakin. Nihad ta sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya jin ba ta mata magana ba don da ta yi ma ba za ta kula ta ba za ta yi kamar bacci take yi. Washegari da safe Khalil ya shigo ɓangaren Mami don gaishe ta. Bayan ya gaida Mami ya kalli Anti Maryam da ke kallonsa sunkuyar da kai ya gaishe ta ita ma ta taɓa baki ta miƙe ta ce, Mu koma ɗakin naka dama yanzu nake son bi ka can. Ya miƙe ya bi bayan ta suka koma ɗakin sa ta zauna gefen gado ta ce kai yanzu ka kyauta abin da kai Khalil me zai kai ka ka yi abu kanka tsaye? Zai yi magana ta dakatar da shi ta ce daga baya kenan Khalil ba wani abin da za ka faɗa da zai wanke wannan shashancin da kai. Ka riga dai ka yi abu kai tsaye.
Kuma ka ci sa'a mahaifinka ya goyi bayanka saboda shi mutum ne, kuma dama ku maza hankalinku ɗaya. A hankali ya ce, ku yi haƙuri anti. Ta ce, a ni dama na yi duk yadda zan yi daga na yi duk da yadda daga kai har Nihat ɗin kuka mayar da ni 'yar iska har nake haɗa ta da wani saurayin su yi waya, to laifin a kanku, don Allah ya gani ban sani ba. Khalil bai san sanda ya yi murmushi ba. Anti Maryam ta jefa masa wani kallo, ya zauna gefenta a hankali ya ce, wallahi anti ban san ta yadda zan ce ma mahaifinta a'a ba sanda ya bani aurenta, ke ma kin san da nauyi, kuma kin ga ai ba zan ce zan kawo shi gidanmu ba akan issue ɗin da ake da shi. Anti Maryam ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to Allah ya ba ku zaman lafiya. Mami kuma sai ka yi ta lallaɓa ta har ta haƙura gaba ɗaya. Ka san fushin uwa bala'i ne babba. Don haka ka yi ta binta har sai ta sauko. Sannan kuɗin da Janar ya tura maka na lefen Nadiya kawai ka tura musu su siya duk abin da suke so. Yanzu haka ake yi gaskiya. Khalil ya shiru sai kuma a hankali ya ce, an tayar da na Nihad ya ba da amma ban gaya mami ba ne kawai. Anti Maryam ta kalle shi ta ce nawa? Ya ce ita ma 10 miliyan. Anti Maryam ta ce masha Allah, hakan ya yi kyau sosai. Ita ma ka tura ma iyayenta su yi mata lefen, ba sai ka sanar da mami ba. Maybe daga baya za ka iya gaya mata, amma yanzu dai kar ka faɗa komai a kanta. Ya ce to anti. Abba ya yi min magana ko haɗa su zan yi, na ce sai na yi shawara da mami. Anti Maryam ta ce a gaskiya ba za ka haɗa su ba, hakan ba zai yi ba. Ita Nihad ka bar ta a gidanka, Nadiya kuma ka nemi gida ka kama mata kawai. Bikin ma ai an ƙara sati 2. Ɗazu mami ke gaya min. Ya ce ban sani ba ai. Anti Maryam ta ce ta yaya za ka sani dama bayan wannan gurmin da ka haɗa mutane? Murmushi kawai ya yi. Anti Maryam ta miƙe ta ce bari in je, za mu fita da mami yanzu. Ya ce to Allah ya tsare. Ta ce amin. Sai ka kira iyayen nata ka tura musu kuɗin yanzu. Ya ce insha Allah.